Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Allah kaɗai ya san adadin matan Arewan da kalmar haƙurin nan ta yi sanadiyyar bugawar zuciyoyinsu. Inda wannan haƙurin da nake yi na zama da Yaya Yusuf shine irin haƙurin da ake yi wa kowace yarinya yayin bikinta nuni da shi, tabbas akwai wahalar ɗauka da barazanar bugawar zuciyoyi. Dawowar Mama Hanan ya sauƙaƙa min abubuwa da yawa, domin in za mu yi jarabawa ba ta bari na na ɗauki ko tsinke. Cewa take na karatu kawai. A SS2 zan rubuta paper kamar yadda tsarin yake. JAMB muka fara yi, na samu maki 230, na yi murna sosai, haka nan ma iyayena. Yaya Yusuf kam da takardar sakamakon da na ciro na nuna mishi, ba ta da maraba da takardar tsire a wajensa. Daren ranar ya turmushe ni, ya ƙwaci haƙƙin shi kamar yadda yake mini kullum. Na rasa ina tarin iliminsa na addini ya yi ƙaura ya tafi. Duk da Yaya Auwal ya zaunar da mu domin jin matsalar mu, kalmar nan dai ta haƙuri ya ta nanatawa. A cewarsa wai tsananin son da Anty Binta take yi musu yake sawa wannan abun. A raina na ayyana har turo hotunan da ta yi ta kasa ta tsare shi ma duk a cikin son ne, ko kuma da son kai zan fassara hakan. A haka har muka kammala WAEC and NECO. Tun da muka fara nake fama da zazzaɓi ga kasala, wanda na danganta hakan da gajiyar da nake kwasowa a makaranta. Ranar da muka gama jarabawa na tambayi Yaya zuwa asibiti, da ƙyar ya bar ni aka auna ni. Aka tabbatar da samuwar cikin sati 6 a jikina. Wani kukan tausayin kaina ya ɓalle mini da tausayin abin da ke cikina. Ko da na zo na sanar da Maman Hanan, murna ta yi ta yi har da roƙona. Wai in na haifo mace mu dinga kiranta da Hanan. Muna zaune Yaya shigo, fuskarsa kamar hadarin gabas, a gajarce ya ce, "Na'ima, ina son magana da ke." Ya shige ɗaki. "Tashi ki bi shi ki nuna masa wannan sakamakon. Na tabbatar yau sai ya taka rawa don murna, kuma ina ji a jikina shi zai kawo ƙarshen komai." Ba don na gamsu da maganganunta ba na ɗauki takardar na bi shi, yana tsaye a falo. Ya bani baya, hannayen shi naɗe a bayan shi, a raunane na ce, "Gani." Ya wullo mini takardar hannunsa a fuskata, da maɗaukakiyar mamaki na furta, "Na mene ne?" "Takardar saki ne, na sake ki saki uku Na'ima. Na sake ki, bana buƙatar ci gaba da ganin fuskarki." Babu shiri juwa suka shammaci ƙafafuna da suke rawa, na zube a ƙasa. Hawaye suna wanke mini fuska. Furucinsa suna mini amsa kuwwa a kunnuwa. Rintse idanuna na ina addu'a, idan mafarki nake yi Allah ya sa na farka, domin wannan shine mummunan mafarkin da na taɓa yin shi a rayuwata. Magana nake son yi amma sam bakina ya ƙi bani haɗin kai wajen furto da abin da ke cikina. So nake na farka daga nauyin baccin da nake yi da yake haddasa mini wannan mummunan mafarkin. Shigowar Mama Hanan tare da dafa kafaɗata da ta yi, hakan ya tabbatar mini da cewar a farke nake kuma a zahiri abubuwan suke gudana ba cikin bacci ba. "Lafiya Na'ima, me ya faru?" Kukan da ya ɓalle mini ya hana ni damar furta mata komai illa takardar hannuna da na miƙa mata ta buɗe cike da rawar jiki. Kafin ta kai idanunta ga Yaya Yusuf da har yanzu yake tsaye ya ba mu baya. "Yusuf, saki kuma? A wane dalilin me yarinyar nan ta aikata maka? Duk haƙuri da biyayya irin na Na'ima, idan ba a cikin hayyacinka kake ba ka gaggauta dawowa, domin wallahi za ka yi da na sani." Shiru ya mata ba tare da ya ce ko kansil ba kafin ya juyo, dafe da goshinsa da jijiyoyin kansa suka shimfiɗe raɗau-raɗau bisa goshi. Idanunsa sun ƙanƙance suna zurar da hawayen da yake sauka har saman haɓarsa. Ya fice ba tare da ko kallon mu ba balle ya ce da mu wani abu. Dafe ƙirjina dai wasu hawayen da nake jin saukar su a fatar fuskata tamkar ruwan dalma suna sauka. Ba kuka nake yi a kan sakin da Yaya Yusuf ya mini ba. Zub da hawaye nake yi akan ban san me zan ce da iyayena idan suka tambaye ni abin da ya faru ba. Domin ni dai a iya sani na ban aikata mishi laifin da na cancanci wannan ɗanyen hukuncin ba.
Ban aikata masa abin da har zai sanya almakashi ya datse alaƙar da ke tsakaninmu ba. Muryar Maman Hanan da suka dirar kunnuwana suka tilasta mini watsakewa. Ki yi haƙuri Na'ima, ki yi addu'a. Allah ya sa hakan ya zamto alkhairi ga rayuwarki. Ya sauya miki da alkhairi. Da ƙyar na fusgo numfashina cikin sarƙafewar harshe na yi ƙarfin halin faɗin, anti, ni ba sakin ba ne ya sanya ni kuka. Tunda na san ko babu rabuwa ai akwai mutuwa. Kuma idan ta gifta dole a ɗauki dangana. Amma menene ne wa Yaya Yusuf da zai zartar da wannan hukuncin gare ni? Ban taɓa tunanin rana makamancin wannan ba a rayuwar aurenmu. Ashe duk soyayya idan zama ya ƙare ba ta hana datse igiyoyin alaƙa komai jimawarsu. Na zama bazawara, zan raini cikin da ke jikina kuma a cikin gidanmu. Kamar wacce aka tsira wa mintsini na haɗiye kukan da nake yi ina share hawayena. Na riƙo hannun Maman Hanan da take taya ni kukan na sanya mata sakamakon asibitin. Haɗi da faɗin, gashi nan, don Allah ki bashi don ni ba zan ƙara mintuna 5 a cikin gidan nan ba. Na ƙara faɗi ina ƙoƙarin miƙewa ta ƙi sakar mana hannu. Na'ima, babu inda za ki yanzu, magariba fa ake kira, ki bari sai da safe. Don Allah yanzu in kika je a wannan lokacin za ki ɗaga musu hankali ne. Ni ma hankalin nawa a ɗage yake. Na faɗa ina fusgewa na fara haɗa kayana ta kuma riƙe akwatin, don Allah Na'ima ki haƙuri sai gobe na roƙe ki kin ji. Kafin nan sai ki samu hujjar tunkarar iyayenki idan ya sanar da ke laifin da kika yi mishi. Ba zan tsaya ba, ba zan kuma zauna ba. Na zauna na yi mishi me bayan da idonki kika ga takardar sakin da ya yi mini a gidanmu. Gidanmu zan tafi. Na faɗa cikin ƙaraji tare da sulalewa ƙasa ina kuma sakin wani kukan duk yadda na so daurewa abin ya ci tura. Daga haka kunnuwana suka daina tantance mini zantukan da Maman Hanan take yi. Sai dai ganin bakinta yana motsawa da hakan ya tabbatar mini da magana ta ci gaba da yi. Miƙewa ne na ci gaba da haɗa kayana, kayan sawa ta kaf na haɗe cikin manyan akwatunan lefe na biyu. Na saka hijabi na na fara fitar da su tsakar gida. Maman Hanan ta kuma riƙe ni, don Allah ki yi haƙuri Na'ima, ki bari sai gobe ki je don girman Allah na roƙe ki kin ji. Raina ba zai daina suya ba matuƙar ba barin cikin gidan nan ne ba. Zamana ya ƙare a cikinsa dole na nisa da shi. Sallamar Maman Anwar shi ya dakatar da Maman Hanan daga furzo zancen da ke bakinta. Ko gaisawa ba su yi ba ta shiga tambayar lafiya. Maman Hanan ce ta iya labarta mata abin da ya faru a taƙaice. Kalmar inna lillahi take ta faman nanatawa kafin ta dafo kafaɗata. Haɗi da cewar ki yi haƙuri Na'ima, gaskiyar Maman Hanan ce, ki bari zuwa safiya sai ki je. Wataƙila kafin nan a samu ya faɗi abin da kika yi mishi. Ba zan iya ƙara ko da mintuna 5 a gidan nan ba. Don Allah ku fahimci raɗaɗin da na ji a raina. Na faɗa cikin zub da ƙwalla, Maman Anwar ta ce to mu je gidanta na kwana kafin gobe tunda mai gidanta ya. Ba dan na so ba muka tafi gidan nata. Alwala kawai na yi na sallah na kwanta ina jin wani zazzafan zazzaɓi yana neman rufe ni. Ina jin tattaunawar su Maman Hanan da ƙyar na iya yin sallar isha'i shi ma a zaune. Na kwanta cikin ɗakin Maman Anwar. Tunaninnika daban-daban suna ziyartar ƙwaƙwalwata. A zuci na furta kalmar ya Rabbi ya dubi lamarina. Ko yaya na rufe idanuna nishaɗantattun lokutan baya da muka ɓata tare da Yaya Yusuf da babu komai a cikinsu. Face so, ƙauna, tattali da tarairayar juna da kuwa tsantsar kulawa nake gani. A hankali na shafa ƙasar marata, wasu siraran hawaye suka biyo gefe da gefen kuncina. Ashe haka kowace mace da ƙaddarar rabuwar aure ta faɗa mata take ji, kuma har masu rangwamen hankali a cikin al'umma suke ganin laifinta. Haƙiƙa babu wacce za ta zaɓar wa kanta shiga cikin irin wannan yanayin face ƙaddara idan ta zana hakan a gare ta. Ban iya cin abincin da Maman Anwar ta kawo mini ba, ban iya ko kallon shi ba. Balle na kai shi bakina. Tabbas ba don bacci ya cika cikakken ɓarawo ba, da ba zai iya ɗauka ta ba a halin da nake a ciki ba. Firgigit na buɗe idanuna da suka yi mini nauyin gaske sakamakon maganganun da masarrafar ji na ya naɗo mini. Duhun ɗakin bai hana ni hangen mutum biyu, turmi da taɓarya haihuwar uwayensu ba. Saurin rarumar wayata ne na kunna torchlight na manta da yanayin da suke ciki na haske su. Babu shiri na saki wayar ƙasa har sai da ta yi wani ɗan ƙara. Ina rintse idanuna tare da kama duk wata addu'a da ta zo mini. Sam na gaza gaskata abin da na gani domin kuwa Maman Hanan da Maman Anwar. Idanuna suka gano mini da kai tsaye zan kira hakan da mugun gani. Wayyo daɗi, wayyo daɗi. Furucin da na ji kenan da kunnuwana suka kasa tantance mini muryar wace ce daga cikinsu. Lamo na komar da kaina kan matashin da nake kwance tare da toshe bakina da ɗankwalina domin gab nake da sakin ƙara saboda ba kaɗan ba na ruɗe. Wani firgici fiye da wanda nake ciki ya kama ni. Gaba ɗaya jikina ya ɗauki mazari tamkar ana jona wutar lantarki. Tun da uwata ta haife ni ban taɓa cin karo da tashin hankali irin wannan ba. Sambatun da suka ci gaba da yi ya tilasta mini ƙanƙame jikina waje guda. Wai daman haka suke fita hayyacinsu yayin da suke aikata wannan ta'asar ko meye? Na jefa wa kaina tambayar don ko hasken da na haske su da shi bai yi nasarar dawo da su duniyar zahiri ba. Can suka kuma sauke ajiyar numfashi kamar waɗanda suka yi gudun ceton rai. Tun da ya fice daga gidan ya nufi gidan Anty Binta, da ƙyar ya kai kansa cikin gidan kafin ya zube a kan gwiwoyinsa. Hawaye suna ambaliya a dandamalin fuskarsa. Aminu ya shiga ɗaki a guje ya sanarwa Anty Binta ga kawu ya shigo yana kuka. A hanzarce ta fito tana faɗin, kai Yusuf, lafiyarka kuwa, me ya faru? Anty, shi kenan ta yi min nisa, shi kenan ba za mu ƙara kasancewa a tare ba. Ba za mu ƙara zama ƙarƙashin inuwar aure ba. Anty, da hannuna na rubuta mata takardar saki. Cikin kuka yake furtawa yana nuna mata hannayensa. Tsugunnawa ta yi gaban shi kafin ta ce, waye kenan? Na'ima na saki matata. Taɓe baki ta tare da zabga mishi harara, to Na'imar uwarka ce? Da don kun rabu za ka zauna kana wannan kukan? Dalla ka tashi ka san inda dare ya maka. Mata kuwa za ka samu ko 100 kake so wanda ma suka fi Na'ima komai. A raunane ya kallo ta, tabbas zan samu wata macen amma ba kamar Na'ima ba. Za ka samu Yusuf, Allah ya yi maka albarka domin ka faranta min rai. Shiru kawai ya yi mata domin shi kaɗai ya san yaƙin da ake yi a ƙirjinsa. Miƙewa ya fice, baya jin zai iya komawa gidan domin ba shi da ƙarfin gwiwar haɗa ido da shi a masallaci. A masallaci ya kwana. Ban iya ko motsawa ba har aka yi kiran assalatu, a daddafe na yi sallah a zaune. Ban cire hijabi na ba na fara jawo akwatina da zummar barin gidan. Duk tausata da Maman Hanan take yi ko kallon ta ban yi ba. Ta je ta kira Maman Hanan, take na rufe idanuna saboda bayyanar da ta yi a gabana. Haka nan na ji ba na ƙaunar ganin fuskarta balle ci gaba da sauraron abin da take furta mini da nake jin sa tamkar kaɗawar guguwa. Hannuna na ɗaga mata a zafafe na ce, ki dakata mini Maman Hanan. Babu abin da za ki ce da ni bayan abin da idanuna suka yi mini tozali da shi daren jiya. Kin bani mamaki. Idan mai shiryuwa ce ke Allah, idan mai shiryuwa ne ku, Allah ya shirye ku gaba ɗaya. Na ƙarashe zancen ina jefa musu harara ita da Maman Anwar da jikunansu gabaki ɗaya ya sanyi. Ba kamar Maman Hanan da har ƙwalla suka wadaci idaniyarta. Akwatina na ja ni waje na samu abin hawa na nufi gida. Na nufi gidan iyayena cike da matsanancin faɗuwar gaba. Har ƙofar gidan ya kai ni domin na roƙi hakan a wajensa kasancewar ba ni da ko anini a jikina. Ina sauka Yaya Majid yana fitowa daga cikin gidan. Na yi saurin isa gare shi na ce, yaya don Allah 200 nake so zan sallami mai adaidaita. Duk mamakin da nake hangowa kan fuskarsa bai hana shi zaro mini kuɗin da na buƙata ba. Ina ba wa mai adaidaitan ya tafi bayan ya gama dire mini akwatuna. Har lokacin Yaya Majid yana tsaye babu abin da yake yi face bina da ido. Ta gefen shi na raɓa na wuce cikin gidan a hanzarce saboda kukan da ke shirin ɓalle mini. Sashinmu na nufa na tarar da ƙananan ƙannenmu masu zuwa makarantar firamare suna kari ko makarantar ba su tafi ba. Umman su Anty Kubra ce kaɗai a tsakar gidan, haka nan ita ta fara ganina, ke Na'ima lafiya da wannan farar safiyar? Faɗin hakan da ta yi daidai da shigowar Yaya Majid ɗauke da akwatuna. Maimakon na ba ta amsa sai ma wani kukan da ya kuɓuce mini kafin na zube kan ƙafafuna. Saboda rawar da suke suna alamta mini gajiyawarsu ga jimirin ɗaukar nauyin gangar jikina. Tausayin kaina da halin da ummata za ta shiga suka narkar da raunanniyar zuciyata. Tuni ragowar matan gidan suka bayyana suna rige-rigen watso mini tambayoyin da ke cikin bakunansu. A kan lafiya? Mene ne?
Ban tanka musu ba har Anty Zakiya da Umma ta suka fito. Tun kafin su ƙaraso Yaya Majid ya fusgo hannuna tamkar zai bincike mini ita daga jikina. Bai dire ni ko'ina ba sai tsakiyar ɗakin Umma ya wuntsulo ni. Ya nuno ni da ‘'yar manuniyar yatsarsa. Wai ba magana ake miki ba kin yi wa mutane banza? Me ya faru? Me ya fito da ke daga gidanki da wannan farar safiyar? Shiru na masa ina shashsheƙar kukan da na gaza samun iko a kan kaina na tsayar da shi. A kiɗime Anty Zakiya ta rankwafa a gabana haɗi da cewar Na'ima nutsu ki mana bayanin abin da yake faruwa. Wani ne ba lafiya ko kuma mutuwa aka yi? Jijjiga mata kai na yi alamar a'a. Umma ta karɓe da faɗin to menene ya faru, ina shi Yusuf ɗin? Umma ya sake ni. Yusuf ya sake ni. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.